Yau mutane suna tambaya na akan ta yaya ne za su yi amfani da time frame guda uku wajen yin analysis. To, wannan bidiyon insha Allah za mu yi top down analysis tare da ku. Zan yi amfani da daily time frame, za mu yi amfani da 1 hour time frame, sannan kuma za mu yi amfani da 5 minute time frame wajen yin entry. Saboda haka idan har kana da interest akan sanin yadda za ka yi amfani da time frame guda uku wajen yin analysis, wannan shine the best video da za ka kalla a wannan lokacin. Sannan kuma insha Allah idan har ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, hakan zai taimaka maka kai improving ɗin trading analysis ɗinka, domin za mu yi bayani akan wasu abubuwan da da yawan waɗanda suke trading na SMC ba su figuring ɗin shi out ba. Saboda haka ku tabbatar da kun kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, to please ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku videos masu amfani irin wannan. Sannan please ku like ɗin wannan bidiyon. Ni na mamaki sai ga mutane da yawa sun kalli bidiyo amma kuma mutum ya kasa danna like. Please and please, kana shiga kana kallon wannan bidiyon, please kai liking ɗinsa, sannan kuma ka yi comment da "true SMC". Wannan liking ɗin da kuke gani kana ɗaukar shi ba komai ba, amma kuma hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen gaba mu sake yin bidiyo. Amma a duk lokacin da wani creator ɗora bidiyo baka yi liking ɗin shi ba, to fa kamar kana rage mai ƙwarin gwiwa ne, ko da ko ka enjoy na wannan content ɗin, sannan kuma kana so ya ci gaba da creating kalar waɗannan content ɗin, muddin ba ka yin supporting ɗin shi ta hanyar like da share, to fa kamar ba abin da kake mai ne. Saboda haka please and please ku tabbata da kun yi liking wannan bidiyon. Let's go into this video, guys. So kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, insha Allah za mu yi top down analysis ta hanyar amfani da time frame guda uku. Zan yi amfani da daily, 1 hour da kuma 5 minutes. Kamar yadda kuke gani a wannan illustration ɗin, idan ku duba a nan kasuwan ta ɗauki inducement. Bayan ɗaukar inducement mun samu valid break of structure. Bayan samun valid break of structure, kun ga kenan definitely wannan wajejen zai mana aiki a matsayin change of character. Sannan idan ku duba a nan wajejen, bayan kasuwan ta yi breaking structure, a nan wajejen kasuwan ta yi mana creating ɗin major inducement kamar yadda kuke gani, gashi nan a daidai nan wajejen. Saboda haka tunda kasuwa ta yi mana creating ɗin major inducement, wannan level ɗin da yake nan ƙasa, wannan change of character zone ɗin, ko dai ya kasance kasuwan ta yi sweeping ɗin shi ko ya kasance kasuwan ta yi breaking ɗin shi, duk abin da kasuwa ta yi, wannan level ɗin ya zama mana change of character. Ko yaya, ko da da one pip kasuwa ta tsallaka wannan wajejen, we are now in a downtrend. So kuma yadda kuke gani yanzu, wannan level ɗin shine decisional POI ɗinmu, domin shine order flow ko kuma order block ɗin da ya causing na break of structure, kuma sannan valid ne, ba ya mitigating ɗinsa ba. Sannan wannan level ɗin da kuke gani ba komai bane ba face SMT. Sannan wannan ma SMT ne. Menene abin da yasa ya zama SMT? Saboda valid order flow ne, amma kuma ya zo ne kafin inducement. Saboda haka dole sai an fara ɗaukar inducement kafin mu zo mu marking ɗin valid POI. So kamar yadda kuke gani, bayan wannan kuma, wannan in kuka duba na ce shi ma SMT ne. Me yasa ya zama SMT? Saboda wannan shine extreme POI ɗinmu, kuma valid ne, ba a mitigating ɗin shi ba, shine wanda ya zo a ƙasan dealing range ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan kamar yadda kuke gani a wannan illustration ɗin nan kuma, idan kuka duba za ku ga cewar me wannan wajejen na ce change of character kuma still inducement. Menene abin da yasa? Saboda menene? Bayan an samu break of structure a nan wajejen, kasuwan bata yi creating wani valid pullback ba. Saboda haka tunda kasuwa bata yi creating ɗin valid pullback ba, wannan level ɗin zai mana aiki a matsayin minor inducement, domin pullback ne da yake a cikin wannan complete break of structure ɗinmu. Saboda haka wannan zai mana aiki a matsayin minor inducement. Sannan har yanzu wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin major inducement, domin har yanzu externally ne. To amma abin da nake so ku yi noticing a nan wajen shine wannan level ɗin, duk da cewa shine major inducement, kuma still shine change of character. Saboda haka a nan wajejen muna buƙatar two scenario. Scenario na farko, idan kasuwan ya kasance ta yi sweeping ɗin shi haka, idan kasuwan ya kasance candle ya zo ya yi sweeping ɗin wannan level ɗin, to za mu nemi entry mai targeting ɗin buy ɗin mu a daidai wannan wajen. Misali, idan market ɗin ta taho haka ta yi dropping, sannan kuma a nan wajen ya kasance sweep aka samu, za mu nemi trade. Idan kuma ya kasance breaking aka samu, to wannan change of character ɗin an yi validating ɗin shi. Abin da ya bambanta shine idan sweep aka samu, major inducement da ya yi aikin sa. Idan kuma an samu break, change of character ya zama valid kamar yadda kuke gani. Sannan kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ina so ku sani cewar higher time frame valid pullback is a lower time frame complete structure. Idan kana cikin group ɗina, na yi bayani akan wannan, na san ka fahimta, amma insha Allah a wannan bidiyon zan yi amfani da wannan procedure ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan waje idan ku duba yanzu, wannan ka ɗauke shi a matsayin lower time frame, ka ɗauke shi a matsayin 5 minutes. Wannan idan 5 minutes ne kamar yadda kuke gani, so definitely wannan 1 hour ne, tunda 1 hour shine higher time frame ɗin 5 minutes. Saboda haka idan muka samu haka a 5 minutes, dole sai ya kasance a 1 hour mun samu wannan pullback ɗin. Sannan ta yaya ne muke shiga trade? Muna shiga trade ne bayan samun change of character. Idan ku duba yanzu a nan wajejen, kasuwan ta taho a haka ne ko ba haka ba? Tunda mai kasuwan ta yi mitigating ɗin POI misali yanzu a daidai nan wajejen. Saboda haka za mu je zuwa lower time frame mu samu change of character.
Recently formed valid pullback wanda zai mana aiki a matsayin major inducement shine zai mana aiki a matsayin change of character. Saboda haka zamu jira kasuwa ta yi breaking din shi. Tana yin breaking din shi, zamu jira kasuwa ta yi mana creating din inducement. Bayan ɗaukar inducement, kamar yadda kuke gani, za mu yi marking din wannan inducement din namu, sannan za mu jira mitigating na POI. Bayan an sami mitigating na POI, idan decisional POI ne kamar wannan, kamar yadda kuke gani, ba wai direct nake shiga trade ba, ina jiran candlestick confirmation, ko dai ya kasance kasuwan ta bamu wannan single candle order block din, ko dai ya kasance mun samu bullish engulfing, ko dai ya kasance na samu candle range theory, wato CRT. Duka waɗannan su ne entry patterns ɗin da nake amfani da su, kuma da su ne za mu yi amfani a cikin wannan bidiyon. Saboda haka I hope yanzu na san kun fahimci duk wani illustration ɗin da nake bayani a kai. Idan baka fahimta ba, ka tsayar da bidiyon ka tabbatar da cewa ka fahimci wannan bayanin da na yi. Kamar yadda kuke gani yanzu anan, ga plain chart nan muna da shi. Kamar yadda kuke gani yanzu anan wajejen, ta yaya ne? Yanzu muna 1 hour time frame. Abin da za mu yi a nan wajejen shine zan je zuwa daily time frame kamar yadda kuke gani. Bayan zuwa daily time frame, menene abin da zan yi a nan wajejen? Abin da zan fara yi shine zan yi marking ɗin recent valid pullback ɗin da aka yi mana creating a wannan market ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, wannan daily time frame ne. Idan muka zo muka zuko a nan wajejen, idan ku duba, duk da cewa wannan kasuwan ta yi creating ɗin pullback a nan, amma kuma har yanzu pullback ɗin bai zama complete ba. Kuma mu za mu yi marking ɗin pullback ɗin da ya zama valid ne. Idan ku duba yanzu a nan wajejen, kasuwan ta yi breaking na wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan bayan breaking na wannan high ɗin, idan ku duba yanzu a nan wajejen, kasuwan ta yi breaking ɗin wannan, okay, sorry, a nan ƙasa kasuwan ta yi breaking ɗin low, sannan kuma ta yi breaking ɗin wannan high ɗin. Saboda haka tunda ta yi haka, kuma kenan yanzu a daidai wannan level ɗin muna da abin da ake cewa me? Muna da abin da ake cewa valid pullback ko? Saboda haka tunda muna da valid pullback a nan wajejen, definitely yanzu a 1 hour time frame wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin me? Shine zai mana aiki a matsayin change of character kamar yadda kuke gani, change of character na 1 hour. Sannan wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin break of structure a 1 hour time frame kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu da mun san mun samu haka, muna da trading range mu a daidai nan wajejen. Wannan kawai shine abin da zan yi a daily time frame. Sai dai kuma zan iya dawowa daily time frame wajen confirmation as we go in this video. Idan ku duba a daily, menene abin da ne? Abin da ne a daily time frame kawai shine na yi marking din valid pullback da na samu kafin wannan move din kamar yadda kuke gani. Abin da nake nufi a nan shine kasuwan da ta taho haka ta min creating din wannan pullback din, sannan kuma an tafi haka kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu zamu je zuwa 1 hour time frame directly, domin 1 hour shine lower time frame na daily time frame. Sannan kamar yadda kuke gani yanzu da muka dawo 1 hour time frame, menene abin da ya faru? Definitely zaka iya zuwa kai marking a nan wajejen, sorry, daga nan wajejen. Idan ku duba yanzu, kasuwan ta ɗaukar mana inducement kamar yadda kuke gani. Za mu iya marking ɗin shi a matsayin X. Sannan bayan ɗaukar wannan inducement ɗin, kun ga me? Wannan shine me? Break of structure ɗinmu. Da abin da kasuwan ta yi mitigating a nan ruwanta ne, domin ba yanzu ne za mu fara yin trade kamar yadda muke gani. Saboda haka yanzu za mu yi focusing akan wannan recent chart ɗin namu. Amma kafin mu je sama, a daga daidai nan wajejen kun ga wannan shine zai kasance mana trading range high ɗinmu, sannan wannan shine zai kasance mana trading range low ɗinmu. So yanzu a nan wajejen ina ne zai kasance mana a inducement? So normal mun san kasuwan ta mana creating ɗin major inducement ko? Saboda haka yanzu wannan shine order flow ɗin da ya causing na break of structure kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu yi marking ɗin shi kamar haka. Bayan mun yi marking ɗin wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen, kuma wannan shine order block ɗin da ya causing break of structure, domin idan ku duba daga nan sama babu wani valid order block. So bayan shi kuma, idan muka zo neman extreme POI, wannan shine last valid pullback, shine last valid pullback da aka samu kafin kasuwan ta fara tafiya zuwa sama. Saboda haka shine extreme POI din mu. Amma idan ku duba, an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka zan yi marking ɗin shi a wannan green ɗin. Amma idan ku duba, extreme order block ɗin ba a yi mitigating ɗinta ba. Saboda haka za mu zo mu yi marking ɗinta a matsayin valid POI kamar yadda kuke gani. Sannan kuma engineering liquidity ɗinmu is sitting somewhere around this place kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da za mu yi a nan waje? Idan ku duba ma, immediately lokacin da muka zo, kasuwan ta riga da ta yi mitigating na decisional order flow, sannan ta riga da ta yi failing a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani. A daidai nan wajen haka kasuwan ta yi mitigating na DCPOI amma ya yi failing. Saboda haka yanzu kasuwan ta yi mitigating na wannan order block ɗin kamar yadda kuke gani. Dama idan order flow ta yi failing, idan har order block ɗin ba a yi mitigating ɗin shi ba, za mu jira kasuwan ta mana mitigating ɗin shi. Saboda haka I want you guys to pay attention in this place, domin anan ne mutane da yawa suke yin mistake. Sai ka ji mutum yana ta cewa kaza kaza, shi baya fahimta da dai sauransu. Please guys, I want you to understand each and everything I am talking about in this video. Idan ma baka fahimta ba, please guys, ko downloading wannan bidiyon ne ka yi ka sake kallon shi. So idan ku duba yanzu anan wajejen, kasuwan ta yi mana mitigating na wannan POI din kamar yadda kuke gani, although ma kasuwan har ta fara tafiya zuwa sama. Menene abin da zamu yanzu a nan wajejen? Misali, a nan wajejen bayan wannan mitigating din, tunda ya kasance wannan decisional order flow din ne, Ina advising ɗinka da kada ka shiga direct trade. Misali, wannan decisional order flow ne, akwai har yanzu muna da sauran last line of defense. Saboda haka yanzu a nan wajejen wasu za su iya yin direct entry a nan wajejen, kai targeting ɗin wancan high ɗin na 1 hour. Idan ma kai haka, kana ɓata lokacin ka ne, domin wannan trade ɗin kafin ya je nan zai ɗauki lokaci. Saboda haka abin da za ka yi a nan shine ka je zuwa 5 minute time frame. Kun gane? So don ku duba, yanzu ga mu a 5 minute time frame. A 5 minute time frame, menene abin da ya faru a 5 minute time frame? Definitely yanzu a wannan move ɗin da kasuwan ta taho daga nan wajejen, ku duba yanzu kasuwan ta yi haka, sannan gashi nan a nan, kun gani me kasuwan tana ta tafiya zuwa sama, sannan kuma aka yi haka. So yanzu a daidai nan wajejen, wanne ne zai kasance mana major inducement? Wannan ne zai zama major inducement ko kuma wannan ne zai zama major inducement? Definitely na saman ne, kada in ɓata muku lokaci. Saboda haka yanzu wannan shine zai kasance mana change of character na 5 minutes. Kun ga muna da mai 5 minutes change of character kamar yadda muke gani. Bayan mun samu 5 minutes change of character, idan ku duba, market din is going off a nan wajejen. So ina, where is this guy? A nan wajen kasuwan ta yi creating na inducement, ba a ɗauke shi ba. A nan ma inducement ba a ɗauka ba. A nan ma kasuwan ta yi creating inducement, ba a ɗauka ba. Sannan kasuwan tana tafiya zuwa sama, duk ba a ɗaukar waɗannan inducement ɗin. Sannan idan ku duba, wannan shine last inducement, okay, sorry, wannan shine last inducement da kasuwan ta yi mana creating, kuma duk ba a ɗauke su ba kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abin da zamu yi? Shi yasa kuka duba a 1 hour idan muka je, so normally idan ka fahimci kasuwan nan, za ka iya karanta 1 hour ɗin ma a 5 minutes. Shi yasa yana da kyau ka fahimci market structure correctly. So yanzu ga mu a 5 minute time frame, kamar yadda kuke gani, har yanzu kasuwa bata ɗaukar mana inducement ba a duka wannan move ɗin da aka yi ko. So yanzu a nan waje menene abin da zamu yi? Zamu yi marking ɗin wannan as in inducement ɗin mu kamar haka. Sannan bayan marking ɗin shi a matsayin inducement ɗin mu, zamu jira mu gani kasuwan za ta ɗauke shi. So idan ku duba, yanzu kasuwan ta ɗauki wannan inducement ɗin. Bayan ɗaukar wannan inducement ɗin a nan wajejen, wannan shine zai mana aiki a matsayin break of structure ɗin mu kamar yadda kuke gani, idan har ya zama valid pullback a 1 hour retracement ɗin da aka samu. So yanzu a nan wajejen, shin za mu iya shiga wannan trade ɗin? Eh, za mu iya shiga, saboda kasuwan ta yi sweeping ne kamar yadda kuke gani. Ta yi menene? Ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin ne kamar haka. Saboda haka a nan wajejen za mu iya saita trade ɗinmu. Where is this guy? Za mu iya saita trade ɗinmu a nan, sannan za mu iya saka stop loss ɗinmu a nan, sannan mu yi targeting ɗin nan wajejen. To amma idan ku duba, trade ɗin gaba ɗaya 1 ratio 88 zai ba mu, ko 1 ratio 2 bai kai ba. Saboda haka this is not part of my trade, ba zan ɗauki wannan trade ɗin ba. A ina ne za mu yi entry ɗinmu? Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu kasuwa ta ɗaukar mana inducement. Tun na ɗauki inducement kuma mun san definitely nan shine break of structure ɗinmu. So yanzu a nan ina ne inda za mu nemi trade? Idan ba ku manta ba, na ce muku duk POI ɗin da za ka yi marking, ba a marking ɗin POI, za ka yi marking ɗin shi ne a cikin wannan trading range ɗin. So amma idan muka zo cikin wannan trading range ɗin namu, idan ku duba, order flow guda ɗaya muke da shi, shine wannan kamar yadda kuke gani. Kuma idan ku duba, an riga da an yi mitigating ɗinsa. Sannan idan muka zo muka yi marking wannan ma, still shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka tunda an riga da an yi mitigating dukkanin POIs ɗin da suke cikin wannan order flow ɗin da suke cikin trading range ɗinmu, yanzu muna da damar da za mu iya fita daga wannan trading range ɗin. Saboda haka yanzu za mu zo nan, kun ga wannan shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Ku duba kuma, babu wani order block da yake available, duk an yi mitigating ɗinsu su ma. Sannan kamar yadda kuke gani, yanzu daga daidai nan wajejen zuwa nan, idan ku duba yanzu a nan, shi ma dai still wannan POI ɗin shi kaɗai ne ba a yi mitigating ba kamar yadda kuke gani, last selling momentum ɗin nan before the buy move. Saboda haka yanzu za mu zo mu yi aiki da wannan kamar yadda kuke gani. Zan saita trade ɗina a nan, sannan kuma stop loss a nan kamar yadda kuke gani. A break of target ɗinmu ne idan ku duba kuma, amma me trade ɗin gaba ɗaya 1 ratio 9 ne kamar yadda kuke gani yanzu. So menene abin da za mu yi? Tunda ya kasance trade ɗin 1 ratio 9 ne, kuma na ce trade ɗina sai ya kai 1 ratio 2, saboda haka zan duba in gani idan ba a yi mitigating ɗin order block ɗin ba. Saboda haka kamar yadda kuke gani, yanzu order block ɗinmu ba a yi mitigating ɗinta ba. Saboda haka zan yi marking ɗinta kamar haka. Sannan kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wajejen zan dawo da entry ɗina nan wajejen. Sai dai kuma amma ka sani, definitely za ka yi missing na wannan trade ɗin, domin kasuwa in dai ta yi mitigating ɗin order flow, bai zama lallai a ce sai ta yi mitigating na order block ba. Kawai dai tunda ya kasance idan na shiga trade a nan ba zai kai mun 1 ratio 2 ba, saboda haka ba zan shiga trade a nan ba. It's either in yi missing na wannan trade ɗin ko kuma in bar shi. Inda a ce nan babu valid order block ma, haƙura zan yi da trade ɗin kawai saboda bai kai 1 ratio 2 ba, domin ba zai in shiga trade a nan kuma yanzu in sa stop loss ɗina a nan saboda ina neman araba. No, stop loss ɗina is not protected. Saboda haka yanzu a nan wajejen definitely zan jira idan kasuwan ta yi mitigating na wannan order block ɗin, fine and good, za mu iya shiga na wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu anan zan saita limit order kamar yadda kuke gani. Sannan za mu jira mu gani price ɗin ya zo ya mana mitigating kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. So ga price ɗin nan yana mana approaching. So idan ku duba yanzu a nan wajejen, kasuwan ta yi breaking kafin ma ta dawo. Sai dai kuma amma menene, Definitely I know most of you guys za ku ce a nan an samu valid break of structure. Why? Saboda dama abin da kasuwa take jira shine ta ɗauki inducement, kuma an ɗauki inducement, sannan an yi break of structure. Sai dai kuma in ba ku manta ba, na ce muku higher time frame valid pullback is a lower time frame complete structure. Bi ma'ana, idan muka samu higher time frame valid pullback a lower time frame, daidai yake da mun samu haka. Saboda haka tunda mun samu wannan a lower time frame, dole sai muka koma higher time frame sai ya kasance valid pullback ne. Ta yaya za mu yi confirming ɗin haka? Tunda muna 1 hour, sai mu koma zuwa what, 5 minutes. Saboda kamar yadda kuke gani, da muka dawo zuwa, sorry kai, tunda muna 5 minutes mun dawo 1 hour, idan ku duba a nan ba valid pullback bane ba, in fact inside bar ne. Saboda haka tunda an samu haka, definitely this is not a valid break of structure, and kawai kasuwan ta yi mana creating din another major inducement ne, wanda yanzu major inducement din is now sitting somewhere around this place, kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Sannan kuma nan shine break of structure ɗinmu. Sannan a nan kasuwan ta ɗauki wannan major inducement ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajen. Bayan ɗaukar wannan major inducement ɗin, menene abin da ya faru? Za mu jira mu gani, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen kamar haka. So don ku duba wannan trade ɗin ma na nan is valid, za mu iya kama shi domin kasuwan ta ɗauki major inducement, sannan ta ba da wannan move ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu iya shiga trade based on wannan single candle order block ɗin, sannan kuma mu saka stop loss ɗin mu a nan, sannan mu targeting ɗin wannan high ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen, sannan kuma mu ci gaba da playing price. Idan ku duba yanzu a nan ma price ya je mana take profit ɗinmu ba tare da an ƙara nan ba. Sai dai kuma amma har yanzu ba a yi breaking structure ba, domin break of structure ɗinmu yana can sama, kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Kun gane? Su mun shiga wannan trade ɗin, amma kuma still trade ɗinmu na nan is still valid, in dai ba wai an je an yi breaking na wannan structure ɗin ba. So kun ga gashi nan price ɗin ma ya dawo. Definitely a nan wajejen news aka samu. Saboda haka zan bar limit order ɗina daidai dai nan.
Sannan mu jira mu ga menene abin da price zai yi. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga price ɗin nan yana still approaching. So idan ku duba, still price ɗin ya ƙara mana, mun ƙara samun, bari mu goge wannan, mun ƙara samun valid break of structure tunda an ɗauki inducement, sannan an sami base a nan. Amma kuma ne za mu je 1 hour mu yi confirming ɗinta. Kamar yadda kuke gani, da muka dawo zuwa 1 hour time frame, menene abin da ya faru? A 1 hour kuma wannan wajejen valid ne. Saboda haka tunda ya kasance valid ne, definitely mun yi missing na wannan trade ɗin, sai dai mu haƙura mu bar shi. Kamar yadda kuke gani, tunda muna da valid break of structure, sannan kuma yanzu change of character ɗin ya tashi daga nan ya dawo zuwa wannan level ɗin, kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajen. Saboda haka zai mana aiki a matsayin change of character, kuma still shi ne zai mana aiki a matsayin major inducement saboda
Kamar yadda kuke gani yanzu a nan, idan kasuwa ta mana creating na wani inducement ɗin, so wannan wajajen zai zama mana change of character kawai. So idan ku duba yanzu ga market ɗin nan, yanzu kasuwan ta yi sweeping, za mu jira mu gani mai candle na gaba zai yi. So candle na gaba yanzu ya riga da ya yi breaking wannan level ɗin. Saboda haka tunda an riga da an yi breaking ɗin shi, definitely yanzu mun samu mai change of character a 5 minute time frame. Amma kuma kada ku manta, wannan move ɗin fa mun same shi ne saboda kasuwan ta yi mitigating ɗin higher time frame point of interest. Saboda haka tunda haka ya faru, hakan ba shi yake nuna cewa wannan kasuwan ta dawo down trend ba kawai saboda an samu lower time frame change of character. Abin da za ka yi a wannan wajejen shine, yayin da kasuwa ta yi mitigating na higher time frame POI, sannan kuma kasuwan har ta fara tafiya, sai kuma ta yi maka showcasing ɗin lower time frame change of character, abin da yake nuna maka a nan wajejen shine price bai da interest akan ya dinga amfani da lower time frame structure. Saboda haka yanzu za mu playing based on higher time frame internal change of character, internal structures, kamar yadda kuke gani. So yanzu anan za mu yi analyzing menene abin da ya faru. So idan ku duba yanzu anan wajen, idan ka biyo structure completely, misali market ɗin ta taho higher high ko higher low, higher high ko higher low, sannan aka yi mitigating nan, kasuwan ta yi reacting, sannan ta yi failing, aka yi mitigating ɗin nan wajen. Saboda haka yanzu based on wannan current structure ɗin, kafin wannan move ɗin ya faru, ina ne zai kasance mana change of character? A daidai wannan current time frame ɗin da muke ciki. Kuma kenan wannan wajen shine zai zama mana ICHoCH ɗinmu, ko wato internal Structure change of character kamar yadda kuke gani. Saboda haka za mu yi marking ɗin shi as our ICHoCH. Bayan mun yi marking ɗin shi a matsayin ICHoCH ɗinmu, menene kuma abu na gaba da za mu yi a nan wajen? So abu na gaba da za mu yi a nan wajen shine za mu jira, za mu duba mu gani an ɗauki inducement. Idan ba ku manta ba, ɗazu mun samu valid pullback ko? Saboda haka yanzu a nan wajen idan ka biyo wannan price ɗin, idan ka duba yanzu a daidai nan wajejen, kasuwan ta bada valid pullback a nan, sannan kuma an yi breaking. Saboda haka yanzu a nan wajejen idan ka ɗauki wannan yanzu ka dawo da shi nan, nan wajejen menene? Definitely inducement ne ko? Kuma an riga da an ɗauke shi. Saboda haka tunda an ɗauki wannan wajejen, kun ga me shine inducement ɗinmu ba tantama. So an ɗauke shi ko? Ina ne zai kasance mana entry ɗinmu? Idan muka duba a nan wajejen, ba mu da wani order flow. Why? Because move ɗin ya fara ne daga nan zuwa nan, so nothing is order block in this place, although there is something here wanda gaskiya ba order block bane ba a nan wajejen. Saboda haka yanzu a nan wajejen me muke da shi? Muna da order block, ga ta nan a nan wajejen kamar haka. So tunda ya kasance nan order block ne, dama definitely mun san nan wajejen break of structure ne, tunda an riga da an ɗauki inducement, although za mu yi confirming based on daily time frame, tunda yanzu muna 1 hour time frame ne. Ina fatan ana fahimta na. Sannan ina ne zai kasance mana change of character? A ƙasan wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka entry a daidai nan wajejen, sannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan, nan shine zai zama target ɗinmu. Sannan ina ne zai zama target ɗinmu? A zai wancan BOS ɗin shine zai zama target ɗinmu ko? Idan ku duba, trade ɗin 1:5 ne. Sannan wannan shine zai kasance like a nan wajejen da inducement ɗina yake is still valid. Sai dai kuma amma a nan wajejen I want you guys to understand something. Kasuwan da tana tafiya a nan tana ta creating liquidity void. Tun tana ta creating liquidity void, kun ga tana ta creating bunch of fair value gaps ko? A nan wajejen kun ga akwai fair value gap, sannan still a nan ma akwai wani fair value gap ɗin, sannan still a nan ma akwai wani fair value gap ɗin. Saboda haka yanzu waɗannan dukan su bunch of liquidities ne. Tunda sun kasance bunch of liquidities, so a nan wajejen ya kamata a ce kada ka yi zalama ka ce lallai sai ka samu wannan 1:5 ɗin. Abin da za ka yi a nan wajejen shine, in kuka duba, duk da cewar wannan level ɗin, don ku duba, ba valid pullback bane ba a wannan time frame ɗin currently, amma kuma advisably ka mai da entry ɗinka ya koma kan wannan green candle ɗin na ƙarshe kamar yadda kuke gani, domin idan a misali yanzu ka koma zuwa 5 minute time frame, za ka samu wannan shine wannan mai valid pullback ne. Saboda haka yanzu a nan 1 hour ɗin kamar da wannan entry ɗin naka, amma kuma me abin da nake so ka tabbatar da shi a nan shine ka tabbatar da cewa risk to reward ɗin naka still is very intact and is still very good. Sannan kuma ka saka stop loss ɗinka a ƙasa. Kun ga kenan menene? Ko da yanzu price ɗin ya zo, da ya zo haka sai ya kasance, for instance, da ya to daga nan wajejen sai ya kasance daga wannan fair value gap ɗin zai koma, still za a tafi da kai kuma ka samu 1:3. Ko da kuma price ɗin ya zo nan wajejen ya yi mitigation na wannan order block ɗin, still you are in kamar yadda kuke gani. Sannan kuma ka samu 1:3 ɗinka rather than a ce za ka shiga trade. Although idan ka ce lallai lallai sai price ya zo nan, ba laifi kai ba. Kawai dai wannan ina faɗa muku ne based on experience, domin currently na shiga wannan, na nemi wannan trade ɗin da na bayani a kansa anan, na nema, sannan kuma na jira sai an yi mitigating na wannan order block ɗin, sannan kuma price bai yi mitigating na wannan order block ɗin ba, domin kuma me? Trade ɗin 1:5 ne. Kun ga me? Inda a ce na da entry ɗina a daidai nan wajejen, da definitely zan samu wannan trade ɗin, kuma still zan samu 1:3, wanda hakan is not bad kamar yadda kuke gani. Saboda haka advisably ka jira ka shiga trade ɗinka a daidai kan wannan fair value gap. Idan ku duba, ga wani fair value gap nan a nan wajejen ai. Saboda haka is not bad ka shiga, amma dai kuma ka tabbatar da stop loss ɗinka, stop loss ɗin da za ka yi amfani da shi, sorry, a daidai nan wajejen, stop loss ɗin da za ka yi amfani da shi, stop loss ɗinka nan wajejen, ka tabbatar da cewar ya yi ƙasan wannan extreme POI ɗin naka. Wannan shine. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan za mu yi entry ɗinmu, trade ɗinmu 1:3 kamar yadda kuke gani. So zan saita limit order a nan kamar yadda kuke gani, za mu saita limit order. So ga price nan zai zo, bari mu gani abin da price zai yi kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. So idan ku duba, duk da haka menene abin da ya faru? Kun ga me? Duk da cewar na saita hakan, amma kuma still na yi missing na wannan trade ɗin, domin na shiga ne a ƙarshen wannan fair value gap ɗin. Idan ku duba inda na shiga anan, na samu 1:315 kamar yadda kuke gani, amma menene? Ban shiga ba, ina jira sai an zo nan, still kuma na yi missing na wannan trade ɗin. Dan ka yi missing na wannan trade ɗin is not bad, dama kasuwan ta gaja haka, wani lokacin za a yi missing, wani lokacin kuma za a samu. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, zan goge wannan limit ɗin, sannan za mu goge wannan. Yanzu za mu yi confirming ɗin wannan idan valid break of structure ne a daily time frame, tunda yanzu muna 1 hour time frame ne ko? Saboda haka yanzu za mu ɗauki wannan haka daga nan, wannan retracement ɗin da aka samu daga nan zuwa nan wajejen kamar yadda kuke gani, za mu yi confirming ɗin shi ne a daily time frame. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, wannan shine candle guda ɗaya ne ya abinsa, sannan kuma retracement ɗin is not very very deep. Saboda haka tunda haka ta kasance, this is not a valid pullback a higher time frame, sannan kuma is not a valid break of structure. Saboda haka wannan yanzu za mu cire shi a nan. Kawai kasuwan ta yi mana creating ɗin inducement ne.
Sannan kuma wannan order block ɗin namu har yanzu tana nan da zamanta, tunda har yanzu change of character ɗinmu yana nan ƙasanta. Kun ga kenan da akwai sa ran za mu iya neman wani trade ɗin in the future. So amma kamar yadda kuke gani, menene abin da ya faru? Abin da ya faru, kasuwan bata dawo ba, kuma an samu valid break of structure kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen kamar haka. Saboda haka yanzu a nan definitely waɗannan duka yanzu za mu zo mu goggoge su kamar yadda kuke gani, har da wannan na cikin zan zo in goggoge su kamar haka because they are no longer useful to me. Yanzu a inda zan yi focusing shine wannan move ɗin, amma kuma shi ma sai mun yi confirming fa idan valid pullback ne a higher time frame. Za mu je zuwa daily mu gani. So idan muka je zuwa daily time frame, idan ku duba yanzu a nan, wannan ya zama valid pullback domin an riga da an yi breaking ɗin wannan low ɗin. Saboda haka tunda an riga da an yi breaking ɗin wannan low ɗin, this is now a valid pullback. This here is our what? Change of character ko shine zai mana aiki a matsayin change of character. Sannan za mu koma zuwa 1 hour time frame mu ci gaba da neman trade opportunities ɗinmu kamar yadda kuke gani. So definitely wannan bidiyon zai yi tsayi gaskiya, sai a hankali kamar yadda kuke gani. So sorry guys, trade ɗin zai yi tsayi sosai da sosai kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Menene abu na gaba da zamu yi a nan wajejen shine? Abu na gaba da zamu yi a nan shine zamu zo mu yi marking ɗin nan wajejen a matsayin shine next inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun samu wannan a matsayin next inducement, sannan still wannan wajejen shine decisional order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani, amma kuma yanzu ba za ta yi aiki ba domin ta zo ne kafin inducement. Sannan ina ne extreme POI ɗinmu? Extreme POI ɗinmu farko dai wannan ne, domin shine ya zo a can ƙarshe, shine order flow na ƙarshe ko. To an riga da an yi mitigating ɗinsa. So yanzu kun ga me? Wannan shine extreme POI ɗinmu. Kun ga shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka tunda an riga da an yi mitigating ɗinsa, menene abin da zamu yi? Za mu yi amfani da either order block ɗin da take cikin nan ko kuma order block ɗin da take cikin nan kamar yadda kuke gani. So yanzu anan za mu yi playing price mu ga what price is going to do. So kamar yadda kuke gani yanzu ga price nan yana tafiya, sannan price ya creating mana inducement. Saboda haka yanzu price ya creating inducement, amma kafin ya creating wannan major inducement ɗin sai da ya tabbatar da ya yi mitigating ɗin wannan decisional POI ɗin kamar yadda kuke gani. That is not bad kamar yadda kuke gani yanzu anan. So yanzu anan wajejen da tsakanin order block ɗin da take nan gurin da order block ɗin da take nan gurin, menene abin da za mu yi amfani da shi? Za mu yi amfani da order block ɗin da take nan, tunda wannan order block ɗin is still valid. Menene abin da ya saka? Domin misali yanzu anan idan ku duba yanzu, wannan shine extreme order flow ɗin ma ƙa'ida an riga da an yi mitigating ɗinsa ko. So za mu yi amfani da wannan, kuma shi ma an riga da an yi mitigating ɗinsa. Inda misali a ce wannan ba a yi mitigating ɗin wannan order flow ɗin ba, to za mu ɗallako da wannan extreme ɗin mu dawo da ita nan. Amma idan ku duba a trading range yanzu babu wani valid order flow. Saboda haka yanzu a nan wajejen definitely yanzu wannan order block ɗin tamu za mu yi amfani da ita. Ga ta nan kamar yadda kuke gani. Za mu yi amfani da wannan order flow ɗin a matsayin valid POI kamar yadda kuke gani yanzu haka. Bayan wannan order flow ɗin ta zama valid POI, so za mu ci gaba da running ɗin price and see what price is going to do. And kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan price ya mana creating na wannan inducement ɗin, sannan kuma price ya ƙara creating wani valid pullback ɗin a ƙasa wanda zai mana aiki a matsayin inducement, sannan kuma price ya ɗauki wannan inducement ɗin. Saboda haka yanzu a nan wajejen tunda price ya ɗauki wannan inducement ɗin, ina ne zai kasance mana entry ɗin mu? Is either price ya dawo ya mitigating ɗin wannan wajejen haka, wannan high ɗin kamar a nan wajejen shine kaɗai inda muke da interest na shiga trade a daidai nan wajejen. Kamar yadda kuke gani, daga daidai nan wajejen shine POI ɗin mu. Duk abin da price zai yi daga nan, wannan valid ne, wannan valid ne, amma ba za mu yi amfani da shi ba. Me ya saka? Saboda wannan da kuke gani still valid order flow ne, amma kuma muna da valid order flow a cikin trading range mu. Saboda haka yanzu definitely wannan kar ta ruɗe ku, SMT ce, duk da cewa ita ce ta mitigating ɗin decisional. Kawai yanzu zamu ɗauka an riga da an yi mitigating na decisional POI ne kamar yadda kuke gani. Sannan nan wajejen shine zai mana aiki a matsayin next BOS kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Sannan zamu jira mu gani what price is willing to do kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So ga price nan yana approaching still, and what happened? So price is consolidating. Bari mu gani, har yanzu ba a yi breaking structure ba. So price ya tsaya yana consolidating. I think wannan lokacin Disamba nan ne, ƙarshe ƙarshen Disamba, wajejen sabuwar shekara ne. Still mun samu valid break of structure a nan kamar yadda kuke gani. So duk da ya kasance nan valid ne, amma kuma za mu je zuwa daily time frame mu gani idan muna da valid pullback a daily time frame. So idan muka je zuwa daily time frame, definitely wannan valid pullback ne. Saboda haka yanzu mun samu valid break of structure. So ina ganin zan tsaya da bidiyon nan a nan, kada bidiyon ya kasance ya yi tsayi sosai. Na san mutane da yawa ba jin daɗin tsayawa za su yi su kalle shi a ƙarshe ba.
So insha Allah in my next video za mu ci gaba da yin top down analysis ɗinmu har zuwa current price. Sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.